Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So kamar yadda kuka sani, na ɗan kwana biyu ban yi bidiyo ba. So I think since shekaran jiya da na yi wannan bidiyon akan Paws update, akan Paws voucher, ban ƙara yin bidiyo ba. Wanda na tabbata da kuma 'yan baiwa da 'yan crypto da ma kowa da kowa suna jira su ji na yi update akai saboda abubuwan da suka faru a Paws a kwanakin nan. So kamar yadda kuka sani, duk wanda yake da Paws ya ce alhamdulillahi. Kuma kafin in je ko ina, idan dai baka sayar da Paws ɗinka ba, so kar ka saida. So wannan shine shawarar da zan baka. Amma idan uzuri kan in kana da wani uzuri mai yawa babba, so za ka iya sayarwa, akwai chances. But amma the main thing shine, idan dai ba wani uzuri ba, ka yi haƙuri ka ajiye wannan Paws ɗin kafin mu shiga cikin wannan bidiyon. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing. So bidiyon namu zai bayani ne yau akan Paws listing da kuma update ɗin da Paws suka yi game da listing da za su yi, wanda yau Paws suka fito suka ce mana fa listing fa zai kama. So a cikin wannan bidiyon da duk zan faɗi ran da za a listing da kuma lokacin da ake estimated. So idan kuka shiga profile ɗin a wannan mutum mai suna Armin, kamar da kuka sani, Paws ana ta musu banning na Twitter account ɗinsu. I think an musu banning kusan account ɗinsu na uku, an musu banning account na farko, sannan aka ƙara musu na farko, still yau ma an musu banning. Sai suka samu wani mutumi suka ce za su ringa sa update ta page ɗin shi. Wani mutum da shi da wa'innan mutanen sun sa shi a cikin page ɗinsu na Telegram, wanda suka ce mabiyansu su je su ringa samun update ta wurinsu. To su ma ɗin, saboda hassada na mutane da ƙiyayya, su ma ɗin an je an musu banning. An je an musu banning. Har wanda suka sa suka ce za su ringa tura maganar ta wurin shi, wato duk wani update da abubuwan da ke faruwa za mu ringa ji ta wurin shi, shi ma sun yi banning ɗinsa yau a Twitter. Amma alhamdulillahi, duk dai yadda suka yi, idan Allah ya riga ya rubuta abu sai ya faru ne. So wannan ba komai ba ne, hassada ce kawai ga waɗanda suke bibiyan Paws, saboda ana ganin cewa akwai alamun Paws ta yi cooking something, wato ta yi cooking wani abu mai muhimmanci ga mutane, wanda hakan zai taimaka sosai da sosai a wurin a samu alkhairi sosai, saboda ana tunanin Paws tana iya abin da Notcoin ba ta yi ba. Duk da Notcoin duniya ce, a kafin a samu token da zai abin da Notcoin ba ta yi ba, ba abu ba ne mai sauƙi. Amma alamun da Paws ke nunawa da wasu activities nasu da kuma yanayin yadda suke abubuwan su yana nuna cewa wannan fa ana iya cewa a Notcoin ta fi Notcoin, ko kuma ana iya cewa Notcoin na biyu. So kafin in cika ku da surutu, mu shiga bidiyon. Idan muka shigo cikin page ɗin mutumin nan, za ku ga inda ya magana, inda yake cewa pre-market got Paws, yake cewa 100 Paws voucher minted in just few days. So sun yi minted ɗin sama da 100K Paws voucher wanda aka yi minted ɗin shi, wanda mutane da yawa suka yi minted guda sama da 100,000. So wannan shine. So amma kun san wani abu wanda ba ku sani ba, abin da ba ku sani ba, team ɗin Paws sun fito sun ce wannan fa a voucher ɗin da ake siya, da kansu suke siya saboda su ƙona wannan token ɗin. Me nake nufi a nan? Wani ba zai fahimta ba. Suna siyan wannan token ɗin, misali ba an fara hada-hadar voucher ba. So su team ɗin Paws da kansu suke siyan wannan voucher ɗin saboda su ƙona shi a banza. So in kuka ji ana ƙona coins, hakan alamu ne na daraja, saboda za a rage mishi supply, sannan kuma za a rage market cap ɗin shi. So wannan shine. So wannan duk wani abu, duk coins da kuga ana ƙona shi, alamu ne na cewa zai yi daraja sosai. So team ɗin Paws suka sanar da cewa su da kansu suke siyan wato wannan Paws ɗin saboda su rage yawan shi a hannun 'yan baiwa. So me kuke nufi bayan an rage a yawan shi a hannun 'yan baiwa? So kun san a wannan hanya ce ta samun alkhairi sosai. So akwai posting da suka yi wanda suka faɗa, suka ce ɗazun nan suka yi posting ɗin, suka ce launching ɗinsu fa zai kama yau ne. I think ba a page wannan mutum ba ne, suka zai kama a cikin wannan month ɗin ne. Ga inda ya magana, ina tunanin January 29. Akwai posting ɗin da yau last post ɗin shi na kalla, ina shiga cikin page ɗin shi na gani. So ina tunanin ba shi ba ne, bari mu je na biyun sa, bari mu koma Telegram a mu taɓo page ɗin mutumin gayan. So I think sun sa a cikin Paws community, akwai inda suka sa wato sunan page ɗin da za su ringa. So duba da bani da network sosai, network ɗin namu sai a hankali. Yawwa, idan muka dawo cikin Paws community, za ku ga sun ce "Paws strive to win ARC, Monday is final day to update your bridge." So wannan suna magana ne akan ranar Monday fa za su kulla wato W Paws. Kamar yadda ku sani, akwai ton da ake sa musu wato W Paws. So yana da matuƙar muhimmanci ka yi investing. Kamar yadda ku sani, a hanyoyin investing kala-kala ne, wanda yana da matuƙar amfani mutum ya yi amfani da wannan W Paws ɗin, ko da 0.1 ton ne, ko da 0.2 ne. Sannan masu buƙatar su yi wannan, wani zai ce ai an cire link ɗin a website ɗinsu na sa wannan ton ɗin. So idan ka shigo group ɗin ka taɓa link a comment section ko a description na wannan bidiyon, za ka ga na sa link. So link ɗin da na sa na group ɗinmu, idan ka shigo group ɗin, kana shigowa za ka ga na sa link wato na community ɗin su. Bari mu je mu sa musu Paws da ni da ku, a mu sa musu ton da ni da ku kuna gani. So akwai post ɗin da na yi akan Paws mai muhimmanci.
Wanda shine zan yi magana a wato Twitter, dan duba a Twitter. So ina ganin ba sai mun koma Twitter ba, is okay ma mu yi magana a nan. So kamar yadda ku sani, Paws sun ce cikin watan nan fa za su yi listing. Wannan shine maganar da suka faɗa a Twitter a ɗayan page ɗin mutumin da suka saka. Bari ku ga page ɗin da suka sa. Wannan page ɗin na wannan community ɗin, sun sa page ƙwara uku. Suka ce, "And just remember, all official updates and details will only come from this trusted source below." Suka ce duk wani abu da wani, and just remember, duk wani update da za su yi da details, suka ce zai zo ne ta wurin wa'annan mutanen ƙwara uku. Wa'annan page ne na Telegram, na X wato Twitter, ƙwara uku. So suka ce in dai ba ta wannan mutanen kuka samu wannan update ɗin ba, to ba nasu bane. Suka ce, "Only this X account broadcast official information about the project. Don't fall for scams." Suka ce kar ku yarda ku bi wani account in ba wannan ba, saboda in dai ba su suka ba ku information ba, kada ku yarda da su. So wannan kun ga a cikin wannan account ne, ɗaya daga cikin na tsakiyar nan ne ya posting inda ya suka yi magana akan cewa a listing fa zai kama a cikin watan nan. Kun ga ko ya kamata mutum ya shirya, ya yi duk wasu abin da ya kamata. Kamar yadda ku sani, posting da na yi a group, mai so ya je karanta, ya je karanta akan Paws, da Hausa na yi shi. So ka taɓa link a comment section ko a description na wannan bidiyon. Comment section ma za ka fi ganin link ɗin channel ɗinmu na Telegram, ko ka shigo Telegram ka yi searching Musty Tech, MUS sannan na sa T sannan double E, kada ku mance double E sannan tech. So wannan shine sunan channel ɗinmu. So wannan shine. Akwai magana da nake cewa zuwa ranar Litinin Paws za su kulle siyar da developers da ake. Haka zalika satin da za mu shiga za su kawo activities check. Idan za ku tuna, shi ne abu na ƙarshe da ake so kowa ya samu kafin airdrop ɗin Paws. Abin da nake nufi a nan, nan da satin nan, gobe Monday kenan, gobe ne za su buɗe a za su kula da Blue Paws. A cikin wannan satin kuma za su yi checking. Menene nake nufi da checking? Za su yi checking su diba activities na cewa duk abubuwan da ya kamata kai kayi daga task da dai wasu activities. Idan suka tabbata kayi, sai maganar listing. Kada ku mance fa yau muna a February 2 ne. So kun ga kuwa cikin wannan February din za a yi listing. A don haka kowa ya shirya, ya shirya abin da ya a ci da. Kuma na ɗan ja ra'ayin mutane akan hanyoyin investing da yawa. Mutane da yawa a kasuwar crypto, kasancewar na ɗan yi investing akan Paws da sauran samun alkhairi na siyar da voucher guda huɗu daga cikin waɗanda na siya, na ba wa Paws kuɗinta hanyar amsan da Blue Paws guda 5,000, tunda ina da Paws ta da ɗan yawa. So wannan shawara ce nake ba mutane akan mutum na da hali ya ɗan sa wannan da Blue Paws ɗin, ya sa ko da 0.1 ton ne, saboda hakan zai sa ya samu allocation da yawa. Inda nake cewa babu mamaki su kyautatawa wanda suke da W Paws, musamman a da yake a yanzu yadda Solana galibi ba a fiye supply na coins ya haura 1 billion ba. Me nake nufi a nan? Misali, yawancin coins da ake listing a Solana blockchain, za ku ga galibi suna haura 1 billion supply. Me nake nufi da supply? Total amount da ke hannun mutane of tokens. Ba idan yayi yawa duniya shine ya kai 10 billion to 20 to 10 billion, 10 billion ko 10 billion. Alamu na nuna za mu fita siyan W Paws a farashin yanzu, balle idan yanzu 1 billion. Nan dai za ku iya zuwa ku karanta, duk da dai ba sai na karanta muku ba saboda abubuwa sun ɗan min yawa yanzu. Haka na tabbata da bana son dai bidiyon ya tsayi, amma mai so ya karanta duk maganar da na yi akan Paws da muhimman abubuwan da na sa a kan Paws, za ka iya taɓa link a description na wannan bidiyon ko a comment section. Sannan mai so ya sa musu da Blue Paws, ya zo nan wurin, ya shigo channel ɗin, ya taɓa link a description ko a comment section, zai kawo shi nan group. Idan ya kawo ka wannan group ɗin, za ka ga na sa link. Link ɗin nan za ka taɓa, sai kai ka Paws community, sai ka yi verify ɗin account ɗinka. Misali, bari mu yi ku, na tabbata da wasu ba za su gane. Bari mu je in samu stone ku gani gaban ku. So na tabbata da wasu ba za su gane ba, saboda idan ka shigo group ɗin ka taɓa link, idan kana so ka sa musu da Blue Paws ɗin nan ko baka so ka sa musu, ka zo ka taɓa shi, ka je ka yi ƙara verify ɗin account ɗinka. Akwai wayanda har yanzu ba su yi wannan verification ɗin ba. Kun gani, verify yourself. Akwai wayanda har yanzu ba su yi ba, suna da multiple account amma ba su musu ba. Sannan idan za ka yi musu, in za ka yi da multiple account, ka tabbata inda so samu ne ka bari sai ka canza, ka samu wata waya wanda bai yi ba. Ko da a ce baka da wanda bai yi ba, kowa ya yi, sai ka samu different browser ne. Me nake nufi da haka? In ka taɓa verify, zai tambaye ka, sai ka yi amfani da Telegram, ya fi sauƙi. Suka ce Paws Telegram app. Idan ka yi clicking akan Paws Telegram app, zai buɗe maka haka. So bidiyon ya tsayi ne saboda ɗan bayanai, amma na tabbata da any step a wannan bidiyon yana da matuƙar amfani da kuma mutum ya fahimce shi kuma ya tsaya ya saurara. Ina fatan an fahimta. Har ila idan ba ku yi subscribe ba, ku yi subscribe, sannan ku yi liking, ku share. Idan ka taɓa Telegram, zai ce ma account verify, sai ka ce continue in website. Kun fahimta?
Eh, sai ka ce continue in website. Zai tambaye ka browsers ɗin da kake aiki. To, ina aiki da Chrome ne. So idan ya tambaye ka, kai da ke da multiple account, idan ka ɗayan account ɗin ka yi amfani da Chrome ne, ɗayan sai ka yi amfani da wannan Firefox, ɗayan kuma ka yi amfani da ga browser nan different, Opera Mini, sai ka yi sauke su a wayarka da yawa in dai kana da multiple account. In kuma kana da account ɗaya ne, baka da wani damuwa. So ni ina aiki da Chrome browser ne. Zan ba sai ya buɗe a sai mu gani. Kamar yadda na faɗa muku, da Allah idan mutum bai subscribe ba, ya subscribe, sannan ya yi like, ya yi sharing ɗin wannan channel ɗin, ya yi ma mutane sharing ɗin wannan bidiyon, saboda kun ga wannan bidiyo ne wanda na daɗe ina bayani, wanda kuma duk na yi ne saboda ku akan Paws da kuma activities da ganin cewa kowa ya tsira da wato Paws ɗinsa. Ba wai don kaina ne ba ko don ku, na yi ne saboda in amfana kuma ku amfana, saboda duk wanda ya maka sharing updates na abu, so ka gode mishi kuma ka gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala. So wannan shine. Bayan ya kawo ka nan, zai verify ɗin account ɗinka. Ya ake sa wannan W Paws ɗin? Abin da za ka yi clicking, za ka yi clicking akan nan wurin. Idan ka yi clicking akan sa, ok, afwan, nan zan yi clicking inda aka sa wannan at home screen ɗin nan. Inna lillahi, afwan, da Allah ku ɗan yi haƙuri. So nan ne zan yi clicking akan nan wurin. Bayan na yi clicking akan shi, zai tambaye ni, sai in taɓa inda aka sa a wannan claim ɗin nan. So wurin claim ɗin nan ne za ka je ka sa wato. So kun ga check eligibility. Idan ka zo nan, gashi ya ce min verify on website. Na verify ɗin website, complete quest, na yi complete quest guda 30, save from Grinch, na yi saving from Grinch, activities check will be available soon. Shi wannan activities check ɗin shine nake muku magana za a yi shi nan da sati ɗaya. Wannan voting, na taɓa sa musu stars, na taɓa sa musu ton ne ban sa ba. So shine yanzu zan sa shi. So ya ake sa ton ɗin? Shine nake muku magana akan W Paws. Idan na yi clicking akan W Paws, zai buɗe min kamar haka. Bari mu clicking akan sa. Bayan na clicking akan sa, sai in sa 0.2. Bari in gwada sa 0.2 ku gani gaban ku. Yauwa, gashi nan na saita shi, duba da ya ɗan bani wahala. So na sa 0.2, don taɓa musu send. Kamar yadda kuke gani, zan yi clicking akan send. Kamar yadda kuka sani, idan mutum bai subscribe ba, ya mana subscribe, sannan ya yi share ɗin wannan bidiyon, sannan kuma ya like. So gashi mun yi clicking akan Tonkeeper, kuma za mu jira shi ya buɗe. Za su caje mu 0.2 ton a I think so za su caje mu. So bari mu jira ya buɗe. Ina fatan an fahimta. So ko ma bani da ton ne? So I think ina da ton, ina tunanin network ne. So yana buƙatan updating, ku yi haƙuri. Amma dai in dai zai yi hakan is okay, kawai ba sai mun yi wani updated ba. Bari mu jira shi. So up to now dai bai ba, amma bari mu ƙara komawa. So wannan shine dai yadda ake duba da kan ɓata muku lokaci kuma kar bidiyon ya tsayi. So wannan shine, da ka taɓa direct zai kai ka Tonkeeper, zai yi debiting ɗin wannan amount ɗin naka wanda ya kamata ya yi debiting. So wannan shine, za su cire 0.2, in ma 0.1 ka sa, in ma 0.3 ne, in ma 5 ne, is okay. Amma dai ka sani cewa in kai investing za ka samu insha Allah. Saboda kamar yadda kuka sani, kamar wannan kamar investing ne ma, opportunity ne ga ku, gare ku da ni ma baki ɗaya. Wanda insha Allah Paws, tun daga voucher ɗinsu da activities na voucher, kun san cewa Paws ba wasa suka zo ba, kuma insha Allah sun zo ne su faranta muku rai. So wannan shine, ina fata an fahimta. A madadin ni da na gabatar da wannan bidiyon, Mustapha Sani, ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.